Bane ko baka so ganin shi ba, sai ka gan shi, saboda shi Allah kai ke yi. Dama Ubangiji idan yayi ne daga darajanka akan dan abu kankani, sai Allah daga darajanka. Yanzu ka duba wannan ba Allah da yana karantarwa, yana karantarwa, sai ya zama yanzu Lawan Triumph da shahararsa duk a cikin shekara ɗaya ne. Sanin sunansa, tashinsa a cikin shekara ɗaya ne. Da ya tun ƙaro yaƙan 'yan bidi'a da yaƙan 'yan shi'a da 'yan Kala Kato, duk ya sako su a gaba. Idan nan Kala Kato fito yani bayani, Lawan da ya zo babu aya ba hadisi da bayani ma kawai ya wargaza shi. Kafin ya kawo aya da hadisin, wallahi ya rushe wancan ba Allah. Muna masa addu'a, Allah ya ƙara taimaka masa, Allah ya ƙara taimaka masa, Allah ya jagoranci lamarinsa, kuma Allah ya bashi kariya, Allah ya bashi kariya. Ka dubi maganan da yayi wanda ake ta juya ta, ake ta mudda ta, yan bidiyo sun wallahi sai ya hukunta wannan malami, sai ya hukunta wannan malami, tun da hukunta Abdul Jabbar ma shi me ya faɗa ne. Maganan da yayin nan waya ne wanda bai shafi abin da suke faɗa ba. Wannan fa tacaccen Bahaushe ne, ko ba gaba ne? Cewa yayi hadisin da ake magana a kansa na cewa da suke yaɗa wa hadisin wai an haifi manzon Allah da kaciya, sannan kuma manzon Allah an haife shi da kwalli a idansa, ya ce hadisan ba su inganta ba. Hadisan ba su yi ba, ba su inganta ba. Tun da ya ce ba su inganta ba, kuma ya yi mai kenan? Ya kore wannan abin manzon Allah, ko ba gaba ne? Sai kuma ya ce to idan ma kuna ganin menene hakan ya faru, to wannan ai ba da cikin karama. Kun gane? Ya ce ba da cikin karama. Me za ba cikin karama? Kowa an kan iya yabansa daga kaciya. Zan iya samun yaro an haife daga kaciya, kai ba ɗan musulmi ba, wani yaron ma ba ɗan musulmi ba ne, ta bai da mene da kaciya. Me laifin wannan magana? Misali bai buga. In kuma kwalli kake magana, za a yi wannan tungiya ya ce da mene da kwalli, kaga idan da alamun kwalli ya yi baki wurin, ko ba gaba ne? Ai alamun kwalli shine ga zagaye idan ya yi baki, ko za ka yi ganin ɗan tungiya da wannan abu. To me a ciki? Bayan ya kore ya ce hadisan ba su tabbata ba, kuma sai ya ce ga yadda ma abin suke, ana iya samu a wurin tunkiya ma da kwalli a samu dan wanda ba musulmi ma da mene da kaciya. To me matsalan wannan abu? Ya zo ya saba mutuncin annabi, ya ta sai a kai shi kotu kawai, ya ta ana ta faɗa. Ga wani ya fito ya ce wai daga ga babban raƙumi annabi ne. A'a, wai ga babban raƙumi annabi gani. Yanzu inda ga raƙumin da ya riƙa amale, to annabi gani in ji wannan mutumin. Wannan ba kama shi aka filla kansa ba, to yaushe? Sai yaushe? Ba kama wannan aka filla kansa ba, to yaushe? Me da jira? Wani zai ce wa annabi hankaka ne. Wai ga hankaka ga annabi.
Munafiki.
Don Allah, hankaka na daga cikin dabbobin da annabi ya ce kashe su.
Dan wani naka.
In ga gan shi a gidanka, annabi ya ce ka za ka harbe shi, ka zubar da shi. Ma macinsa cin shi ma haramun ne, cin haka haramun ne.
Haramun.
Wai ce in ga annabi, in ga mikiya
kan annabi ne.
Wai ka ga annabi kai irin wannan, to ba fallakin wannan ba sai yaushe? Wani ya zo ya ce wai saman nan da kake ganin ta kan annabi ne, wai sama kan annabi, duwar watsu ƙashushuwan annabi, wai gabar goshin annabi, yamma ƙeyin annabi, rana zatin annabi, wata rana ce hasken annabi.
Dan yarinya.
Don Allah, wai duk mai yake so ya gwada mana? Wai shi na girmama annabi kenan. Wai ya gwada mana shi na girmama annabi. Sai kai ƙarya annabi, to shi ne ga girmama shi. Annabi har ya gama rayuwarsa ba a samu hadisi wanda ya ce duk duwatsun duniya ƙashishuwansa ba ne. Ba hadisi annabi ya ce duk duwatsun duniyan nan ƙashishuwansa ne. Allah ya ce wal jibala autada, duwar watsu an sanya su ne zaman to mene? Turaka ne ga ƙasa, turaka ne ƙasa, an tami da bikum.
Ko ba gaba ne? Kar ta yi rawa da ku. Wai wani ya zo ya ce shi annabi ne duwar watsu. To ai ko ba fille ya kamata kama shi a masa bulala 40. Wallahi a masa bulala 40. Ka gani? To amma wanda ya ce wai don mutum ya wai lawan da wai ya yi laifi. Ya sa mu malamanmu ya sunna muna musu addu'a alkhairi. Wallahi wallahi irin wayannan malamai idan da mun rasa a Najeriya ka ce babu su yau, da wayan sun halakar da mu.
Sosai. Za su kashe.
Da sun halakar da mu. Muna godiya ma Allah, suna ƙara zayen duk koma a cikin wannan duhun tsiya. Mabiya suna nan su shi kullum malamin bidiya fa, kullum malamin bidiya yana janka ne zuwa ga kansa ba zuwa ga Allah ba. Ya nuna ma girman kansa ne, ya nuna ma girman mulkinsa da rawanin shi da rigan shi da ki za kullum gansu da ga rigansu ya sha aiki an dumar mana riga mai aiki, wai ana ta barazana, ana ta barazana. Ya shiga wani riga ya ɗauko wani ya dambara ya ɗauko wani bai tamce kansa duk wai ga wani katon carbi dole kana na maka barazana, saboda in yi maka addu'a ne kama ka, ko ba gaba ne? Wai kana tsoron su kar ya maka yadda wannan yadda yake nan yana faɗan baki ya kama ka kenan, barazana. Haka malamin bid'a yake, sai ya kira muridansa zuwa kansa, baya kira zuwa ga manzon Allah. Wallahi suna gwada ma muridansu mene girman kansu ne, ba girman manzon Allah ba. An sami wani ma a cikin su ya fito ya ce wai Muhammadun guda biyu ne, akwai babban Muhammadu akwai ƙaramin Muhammadu. Wai annabi Muhammadu namun nan wai ƙaramin Muhammadu kenan, wai shine ƙaramin. Wai babban in ya sai ke so ce muku, wallahi in ya sai ke so shine babban. Kun san saboda suna da wayo sai su ce wai annabi na da mu'jiza, shewune suna da karama.
Sai su bambanta.
Bari ku ji, annabi na da mu'jiza, shewunai suna da karama. To amma baka san wani abu ba, in ka bi su a hankali duk abin da Allah ya baiwa annabin nan da su ce maka ya ba mu wannan shehin ma, amma shi na ci karama.
Shi ba mu'jiza ba.
Shi ba mu'jiza, shi karama. Kun gane? Duk abin da ka sani. A to ba wani ya ɗauki wani daga Morocco ne ko Togo, wasu sun yi taku uku zuwa Saudi Arabia ba, sun yi taku uku suka tafi mitin a Saudi Arabia, suka tafi mitin taku uku, taku ɗaya biyu na uku kawai suna gindin ɗakin Ka'aba. Ga wayannan mutane malam kai, inna lillahi wa inna. A'a, za su yadda. Ai wallahi duk abin da su yana faɗa za su yadda. Abin da shi suka faɗa ko suna faɗa ki sa ga mu an suna muke godiya ma Allah. Wallahi malami ko girman rawanin ka ya kai mai kana sau ala yi barka. Kana ka mana wani abu da mu ce maka malam akwai dalili a kansa, ina hadisi kan wannan bayanin? Babu. Misali ba a gina addini da misali. In dai babu yana aqida a dasa mutane aqida ba a dora shi akan misali. To su kuma kullum sun yadda a yi ta gina akan misali. Yanzu kamar kai ne ka je ka sai nono ka da ka da ka shi kenan wayan gina maka wayan maka hujja kenan ya wuce. Duk wanda ya yi tambaya kada mai dan bidiya sai ya buga maka misalai. Yanzu kamar kai ne kaza da kaza da kaza kawai shi kenan wayan wuce an baka hujja kenan. An ce in ka zo faɗuwa ka kira shehi, ka kira wane, ta ce me dalilin da zai sa in zo faɗuwa in kira wane? A ce to yanzu kamar kai ne misali kana gidanka he barayi suka zo maka, Allah za ka kira ko 'yan sanda? Eh, he ce dan nemi taimako na ihu dan yi a zo a taimaka min, haka ne ko 'yan sanda za su zo? Eh, sai suka zo suka mene, sai su kori barayi, ko ba gaba ne? To me za ba kira Allah ba? Ya gaya maka wai an baka misali kenan yanzu. Kaga wannan wai yanzu an dora ka kan dalili kenan. To kullum irin misalin da ke tsora mutane kai kenan wanda bai yi ba ya saba ma hankali. Shi Allah ya ce wa fa iza rakibu zaki da awullaha mukhlisina law ad-dina falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Mutane in suna magana cikin tsanani Saboda rashin imani da ke cikin zuciyarsu, sai su koma ga Allah, suna Allah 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 Allah. Da zaran an yaye bala'in, sai kuma sun manta da Allah, suna kama wasu abubuwan shirme daban. Ma haka mutane suke, amma masu raunin imani. Allah ya tsare mu daga cikin su. Tun ne dai ciwo dai kama shi, sai ka ji kawai na wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na. A yau ya gane Allah nasu shi ɗayansa ne. Eh, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Da zaran ya samu lafiya garau, na abu kankani sai yana yi sallah, sai ya kasa sallar azhar, ya kasa sallar al'asar a cikin jami'i, ya kasa yin magariba, ya kasa yin shayi, asubahi ma ba za a gan shi ba, ya rana ya fito. Sai ina jin mamakin ku malam, wallahi ku ina jin mamakin ai ko sallah asuban nan ba ya wuce, ina jin mamakin ku ai wallahi Allah ina jin mamakin ku, kai ma asuban nan kullum ba ta wuce ka. Shi ba da iya ba. To Allah ya sauka, Allah ya kare mu. Ƴan wana, mu yi ƙoƙari iya ƙoƙari wurin bin Allah, mu dage iya dage wurin bin Allah, mu iya ƙoƙari wurin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo da ya gina maka aqida akan misalai, kamar masa kayansa. Aqidar mu ta sunna ana gina ta ne akan qala Allahu qala Rasulullahi. Duk abin da ga an yi, ka tambaya akwai dalili a baka, in babu dalili a bashi, in babu dalili a bashi. Ba nan can wani buga mana misali, ba wani misali kan harkar aqida. Aqida hujja ake nema kanta. Mun bayyana wannan? Idan ba wurin dasa aqida ba ne, wurin al-targhib wa tarhib, wasu malamai nan ma wasu suna ganin za a yi aiki ko da hadisin da bai inganta ba, kuma gaba ne a babu at-targhib. Misali, an zo ana ce ku tashi ku taimaka da dukiyanku ga aikin masallaci, mun saka a gabanmu, ku taimaka bayan Allah, a turo kuɗi a taimaka. To wurin zaburar da ku ku taimaka ɗin nan, za a iya kawo muku hadisi ko bai inganta ba. Kun gane wannan? Saboda akwai da ku ko da hadisi bai inganta ba, za a iya kawo muku shi dan ku yi ko bai inganta ba. Shine a targhib. Wurin tsoratarwa kuma, misali ya ga mutanen garin nan, Allah ya sauka, barin bugar garin nan, baran bar ku karkuta karkuta zuwa gida. Wancan dada sata yayi yawa, ko ba gaba ne, barayi sun yi yawa a wancan dada, misali barayi sun yi yawa, sai aka tashi ana ce jama'a ku bar sata, sata bai da kyau, bai dace ba. To a wannan wurin tsotarwa kan maganar sata, ya kamata a kawo hadisi ko da bai ko ba ingantacce ba ne, ko an san in an zama hadisi ko da bai inganta ba, in dai dai ba da fa'ida wurin a tsorata mutane, a kawo musu wannan. Wasu malamai suka ce ya inganta. Kun gane wannan? Amma wurin babin dasa addinin mutane, za a kira sallah na ɗaya, a sa kiran sallah na biyu a sallar asubahi. Kiran sallan farko ana yi cikin duhun dare, cikin sallah na biyu ana yin sa bayan alfijir ya fito. To wannan babu zancen buga misali a wannan wurin ko wani abu ko hadisi da ibi ko mai amina, dole sai ya samu hadisi mene ingantacce. Kun gane? Sai an samu dalilin yin haka. Dole wurin dasa aqida shi ya samu hadisi ingantacce daga manzon Allah. A wannan wurin ba maganan da ifi wurin dasa wannan. Allah ba mu dacewa, Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To ƴan wani mu daure mu kiyaye irin wayannan matsaloli, irin wayannan fa'idoji mu same su wurin sanin hadisi, wurin sanin aiki da muke mu addinin mu. Akwai inda wajibi ne ana buƙatan hadisi dalili a ƙur'ani ko hadisin manzo Allah kafin a yi shi. Akwai kuma inda koda da bayani ga mana za mu yi shi, wannan yana da kyau. Yanzu an ce ka sada zumuncinka, kar ka yanke zumunci, sada zumuncinka. Ko mutum magana ya gaya maka, me yasa aka ce a wurin sulhun da mutane kai ƙarya? Ya halatta. Eh, tsoratarwa ne, wasu ne da wani sun bata, ana so a sulhunta su.
Sai ka je kai ƙarya ka ce wani ne ya tuwo ni, wani ya ce kai haƙuri ka yabe masa kaza kaza. Ka ga ka ce ƙarya kai ko ba ka ba ne, ka yi ƙarya amma ana ce an yabe maka ita. Kuma ko ka kawo hadisi a wannan gurin bai inganta ba, hadisin a wurin an yabe maka shi. Saboda me yake ƙoƙari kana wani ka tsotar da mutane kar su fada cikin laifin yanke zumunci. Kun bayyanci wannan? To a wannan gurin ana iya kawo hadisi ko da bai inganta ba, malamai su ce a yaki da shi. Amma nan ma a hakan ma wasu na ganin kawai no, wasu malamai ce babu kawai hadisi in bai inganta ba kawai a bar shi. Kun gane? Bai inganta ba kawai a bar shi. Saboda komai na rayuwarmu komai akwai maganar manzo Allah kansa ko kwayan Qur'ani kansa ko menene. To a takaita a iya wannan samu ya inganta kawai, kada yayi mu yayi mu yayi mu har shiga cikin wani hali. Domin yawan aiki da hadisi da ifi shi zai kai ka ga zuwa mene fadawa cikin abin da bai kamata kai ba. Allah ka taimake mu samu dace. Allah ka ɗauke zukatan mu. A ƙarshe ina jan hankalin mu wurin yawan istighfari yan wana. Mu yawaita istighfari, tuba ma Allah subhanahu wataala, domin laifukan mu yayi yawa. Ba abin da zai wanke mai laifukan mu ya mai da mu mutanen kirki mutu mu koma ga Allah cikin imanin mu kamar istighfari. A duk lokacin da wata matsala cikin rayuwanka koma ga Allah, ka istighfari, ka tuba ma Allah. Istighfari, Qur'ani Allah ya ce yana dawo da alkhairi wa mutane. Wa an yastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatikum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. An gane? Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lahum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Aw nan Allah ya tamani wa an yastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tawallaw mujrimin. Allah ya samu dace. Dan wana mu dage. A lokacin da ka bar sallah da gangan, za ga wata jaraba ta biyo maka baya. Wallahi ba maki yanzu misali an ƙi sallar asar nan, kana da man zaka ne ka sallar nan, sai ka ce ban da minti na tukunna, kana kama yan bakula mashin ka ta ɓaci. Wallahi a irin wannan abin mutane ba su lura da shi ai. Mutane ba su lura dalilin wannan abin. Mashin da ka ban nan lafiya kalau, sai da za su kai ka wundin dada ta aji ta ballu maka wani gyara sai ya kai 10,000. Amma cikin abin nan mu sai mutum ya kasa tunanin me ya ja wannan abu. Wallahi kamata ka tuna cewa sallan nan baka yi da ba kuma da gangan, azza lasar ɗin nan baka yi zan nan kuma da gangan, to jarabawan ka kenan. Ka bar sallah asubahi da gangan ka ƙi, sai lokacin da ga dama ana nan sai ka tafka wani babban asara, saniyan ka kwatsam ya mutu gawa. Me ya ja maka wannan? Ka ƙi sallan asuba da gangan. Kuna fahimta na? Wallahi duk wa'annan nau'in manya-manyan jarabawan wallahi suna samu ne saboda wani dalili, suna samu ne saboda wani dalili. Duk lokacin da Allah ya taɓa zuciyanka da wani jarabawa, kuma ga Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku koma ga Ubangiji ku tuba, ku sallama lamarinku ma Allah. Duk wanda wani abu jaraba ya yanko maka ya taba zuciyanka, fara istighfari kawai. Matanka a lokacin da ka ce ki yi kaza ki yi kaza, ta bijire ta ƙi, Allah ka fara istighfari, ka saba ma Allah. Akwai wani abin da kai Allah ya darbe ta hanyar ta, Allah ya ce bari a azabtar da kai ta wannan gurin. Ka yi bin dokan Allah, sai matan kuma ta azabtar da kai. Ɗanka a lokacin da ga ya kangare ma kayi nan yayi nan yayi nan ya ƙi, ka koma ga Allah, ka fara istighfari, ka fara tuba ma Allah. Wallahi idan baka yi ba abin zai ci gaba. Idan kuma ka koma ga Allah, Allah zai yaye maka, zai kama sauke shi. An fahimci wannan? Yan wana, idan kana zanne a ɗakin ka cikin dare ana ruwa, sai ka ji ɗakin ka ya rushe ya zuba. Wallahi fara istighfari, fara istighfari kawai, ka fara tuba ma Allah. In ka bincika akwai wani abin da ka yi ma Allah A wannan wunin ko a daren wanda ba daidai ba ne, sai Allah ya maka azaba ta wannan ɓangaren. Wallahi kana tuba, Allah sai ya yi maka. Idan ka ji ga garau baka da damuwa, kamar istighfari, za ga wadata zai zo maka, sai ga wani alkhairin da baka taba tunaninta ba ta zo maka, ta zo maka da nutsuwa. Haka Allah ya ce yumatikum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi zuwa wani lokaci na musamman. Wa yuti kulli dhi fadlin fadla, Allah zai ba mabucin faila failansa abin da Allah ya ma alƙawari na failansa sai ya baka. Kar mu wasa da istighfari, kuma mu daina mantawa da laifi. Da zaran ka yi laifi ma Allah, ka cuci matanka da gangan, kuma ka tuba, ka nemi yafiyanta. Kuma an bayyance wannan da kyau. Ba jaraba da muke samu manya kama kan sallah. Wallahi sallah barinta da gangan ana jarraban mu. Mashin ɗin ka ya ɓaci, abun ka da ya sacewa, dabban ka da ya halaka, amfanin gonar ka da ya halaka, gidan ka zai iya rushewa, matan ka ta iya mabiyayya, ɗan ka zai iya mabiyayya, komai naka zai iya dagulewa ya wargaje akan rashin sallah, barin sallah. To Allah ya gyara mana lamarin mu. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. An fatara ma.
To.
Yake ai tsohon hannu ne a abubuwa. Na'am. Na'am. To, bismillah malam, barakallahu fikum. Wannan ƙoƙari. Allah ya sa mizani. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari karatu daga wajen ko daga bakin Imam Nasiru Adam Wuntin Dada, na'ibin limamin Juma'a na ɗaya na masallacinmu na Kurmin Ɗaurawa da ke Wuntin Dada. Malam Nasiru, Allah ya saka da alkhairi. Wato manufan haɗa irin waɗannan wa'azuzzuka shine don mu faɗaka kuma mu gyara ayyukanmu. Muna ba da haƙuri sakamakon da ni da shugaban kwamitin matasa Imam Rufa'i, mitin ya ja mu da yawa ta inda ba mu samu mun iso akan lokaci ba. Muna fatan yan uwa su mana alfarma su yafe mana da wannan jinkiri da aka samu. A gurguje, insha Allahu, malamin da zai